'Ya'yana abun alfahari na, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'ya'yana abun alfahari na, littafi na uku, littafin da ya samu rubutu daga su PG, wanda ni Abubakar Sadiq na mujuwan zan karanto muku shi, ko nake karanto muku shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, mun dakata ne daidai inda tana kuka ta bar gidan, ga ciki da ƙyar take takawa. Ta yi da na sanin abin da ta yi, dama ta yadda ne ta bi su ranar, daga baya ta bi ta lallaba su da gidan mijinta. Har ta isa gidan su Majid kuka take, kafin nan ta samu kakarsu ta laƙawa Abdulaziz duka ya mata barna. To a littafin da gabata, masu saurare, a wurin da muka dakata. To munafuka daga bakin ƙofar ta tsaya tana sauraron kalar cin zarafin da Hajiyan ke yi mata yau. Ta saba zuwa gidan Hajiya ta yi mata wulakancin da bata yi zato ba, amma na yau ya fi kona mata rai. Ki ƙara so mana ki ga kalar barnar da ɗan naki ya mini. Na gano dalilin ki na kawo min su duk lokacin da zaki je asibiti, saboda kawai ki takura wa rayuwata, don kin ga bana hana shi abinci, ba kya so ki ga ci gaba na. Da ni kike yin kishi ko dan ɗana yana kula da ni? To wallahi daga zan ɗau mataki. Zo zo ki kwashi ‘'ya'yanki ki bar min gida tun ban ƙara ɗaukar zafi ba na illata ɗaya daga cikinsu. Tattara su su bar min gida. Ba tare da ta musa ba, cikin ƙarfin hali ta ɗauki Abdul Jabbar da ke ta kuka ya sha duka, ta gargaɗa sauran ta yi mata sai an jima. Maimakon mata amsa sai cewa ta ai kam dai dole a tafi, mace babu control, daga an taɓa sai ciki. Ke wai ba kya gajiya ne da haihuwa ne kika ta zubo 'ya'ya haka kamar wata akuya? Idan ta tsaya sauraron wannan zancen tsaf, naƙuda za ta iya kama ta, wanda zai iya sakar mata haihuwar akan hanyar ƙirjinta. Ta ji nauyi sosai ba a magana. A daidaita ta tara duka dai kuɗin hannunta ma da suka saura ₦90 ne da bata biya gidansu ba ma, balantana kuɗin zai isa a kai ta gida. Mai a daidaita da ya ji kuɗin da ta ambata sai kallon ta yi da shekeke. Amma malama, kina ganin ba da hankali ko? Yoke ko na ce ma ki kawo kuɗin naki zaki shiga, ya kike gani? Ga 'ya'ya na rututu, ni kan ba bakin uwa gare ni ba da zan ɗauke ki akan wannan kuɗi. Shiru tai tana kallon shi kafin daga baya yayi tafiyar shi. Hakan yasa ta ji hannun sauran yaranta suka fara tafiya. Sai da suka yi nisa sosai ta tari wani a daidaitan da yake sun ci rabin tafiyar yasa ya ɗauke su. Wai Hajiya, har yanzu ba mu iso ba ne? Eh, sai ka wuce wannan sabon masallacin kaɗan. Ashar ya lailo ya bijire. Ta yi magana ya ce ki bani kuɗi na kawai malama ki sauka. Irin ku ne ba sa son ganin ci gaban mu. Kin san har nan zan kawo ki shine baki tsaya ki kai min bayani ba. Kuɗinsa ta miƙa masa dan ta san yau in bata yi a hankali ba zuciyar ta fashewa za ta yi tsabagen bakin ciki na rayuwa. Da ƙyar ta isa, sun isa gida. Da zuwan ta samu Abdulmajid yana gida, bata bi ta kansa ba, ta shiga ɗakin ta wanka ta yi wa yaranta suka kwanta. Yaran duk sun yi bacci saboda gajiya, ita kam ta kasa bacci ma, tunani take EDD ɗinta saura kwana 5, so take mata sauƙi cikin nan saboda ya ishi ta sosai ba kaɗan ba. Bata taɓa yin ciki mai kwatankwacin rigima irin wannan ba. Fatanta dai Allah ya sauke ta lafiya. Dole ta fara shan maganin tsarin haihuwa a ɓoye saboda ta gaji sosai, ga 'ya'yan ba wani gata gare su ba, ita kanta ta rasa nata gatan. Murmushin da ya fi kuka ciwon ce ta ƙwace mata a fili. Yaushe rayuwarta za ta dawo daidai kamar ta sauran mutane? Na sani abu ne mai wahala a samu mai irin matsalata a rayuwa. Uwar miji da miji sun saka ni a tsakiya, sun ɗaura min laifin da ba nawa ba, sun kasa gano laifin daga gare su ne. Shin mijin baya son haihuwa, yana so na yi family planning. Uwar mijin tana son jikoki, ta hana a yi family planning. Gashi yanzu ta soma goyon bayan ɗanta bayan da komai ya gama lalace min. Hawaye ne suka zubowa daga idanta, amma abin mamaki hawaye ne masu sanyi, kuma daidai lokacin bebin da ke cikinta ya yi ƙoƙarin yake kikikin. A hankali ta shafa cikin, ta sa hannu ɗaya tana goge hawayen fuskarta. Sallamar Majid ya sa ta dawo daga tunanin da take, sai cewa yayi, "Badi, zo ki ga wani abu." Yana gama faɗar haka ya fita. Rigarta ta ɗauko ta saka ta bi bayansa. A gefen gado ta same shi, da saurinta ta ƙarasa ya zauna gefensa saboda ƙafafuwanta da suka yi tsami saboda tafiyar ƙasa. Gani, me zan gani Abdulrahim? Bata gama komai ba illa jin bakinsa kan nata. Bayan bata ga komai ba illa jin bakinsa da ta yi akan nashi. Ya ci gaba da aikata ta ba tare da ta shirya ba. Bayan lafawar komai ta shiga sheka amai, bata san dalili ba. Gefen gado ta kwanta tana jin mara tana dan ciwo shiru shiru kafin nan ta yi ƙarfi.
Ta fara jin abun yana neman ya fi ƙarfinta. Ba ta yi zaton abun zai kai ga haka ba, sai ga ta a durƙushe da ƙyar take numfashi. Ganinta a wannan yanayin ya sa shi rikicewa, ya fara tambayar ta menene. Abdul, mu je asibiti, ina ga haihuwa ce. Haihuwa? Ya maimaita. Kuma a asibiti? Ni ba zan iya ba wannan, ai kashe kuɗin, ki kira dai ya Asma'u mana. Ai bata san me za ta ce ba, kada ma ta yi magana ya tunzura. A wahalce ta ce, dan Allah Majid, ka kai ni asibiti, ka sani yaya ba za ta zo ba, dan Allah kar na mutu, baka san me nake ji ba, dan Allah ka ɗauke ni ka kai ni asibiti. Da ƙyar suka isa asibiti, bayan an karɓe ta ya wuce yaran ya kai su inda Hajiya sai da ya lallaba ta ma tukun ta karɓe su, ta ce ita ba za ta karɓi yaran nan bai maida ma uwarsu ko kuma ya bar su a gidansa. Kusan awa 3 tana fama kafin ta haihu ta samu baby girl. Yarinyar wata kalar katuwa, don sai da aka yi mata sabon girman baby. Wallahi Bade, ana gano babu abun da yake burge ki irin ki ga tattalin arziki na ya dukushe ko? Kalli bil ɗin nan da aka yi min fa, dan Allah ki duba. Sai ki san yadda zaki da shi, ya faɗa yana jifanta da fefan. Bin bayansa ta yi da kallo sai da ta daina ganin sa kafin ta dawo da kallonta akan nurse ɗin da ke ɗakin. Ta zo cire mata kanula. Juyawa ta yi tana ajiye bebin a gefe ta fara kuka. Matar za ta yi sa'an yaya Asma'u, durƙusawa ta yi ta ɗauki fefan ta fita. Bata sanya adadin lokacin da ta ɗauka tana kuka ba, sai ji ta yi an dafa ta, ta ɗago tana kallon matar. Matar ta sakar mata murmushi, Hajiya Badi'a, an sallame ku saboda ke da bebinki. Kuna nan lafiya, don haka sai ki tashi ki tafi gida, ana buƙatar gadon nan. Shiru ta yi tana tunanin bata fito da wayanta ba, wa zai kai ta gida, ga bebi ko kayan sawa ma bata da su. A ɗan kwalinta aka naɗo bebin. Ki tashi mu tafi, zan sauke ki a gida, tun ɗazun duty na ya ƙare, ganin kina wahala ne yasa ban tafi ba, na jira har na ga me Allah zai yi, ki yarda da ni ba zan cutar da ke ba. Sunana Zainab Muhammad. Godiya sosai ta matar har za ta fita daga motar. Zainab ta ce, ta dafa ta tana, kina da mai kula da ke, na ga tafiyan ma da ƙyar kike yi. Babu kowa, ni kaɗai ce sai yayana kuma duk maza, sai 'ya'yana kuma duk maza ne ƙanana. Ba tare da ta amsa mata ba ta janyo waya, da alama mijinta na kira, tana neman izinin za ta taimaka wa wata baiwar Allah a gidan kuma bai hana ta ba. Turusai tana kallon. Na yi ƙoƙari yau tun a haka suka shiga gidan. So, rayuwa. Abin da duk tsara wa rayuwarka ba shine tsarinka ba, domin tun kan ka zo duniya Allah ya gama tsara yadda rayuwarka za ta kasance. Tun ranar da aka haife ka har zuwa ranar da zaka koma gare shi, duk abin da kaga Allah ya yi maka shine daidai da kai. Shine daidai da kai. Sai mu yi imani da kaddara mai kyau ko akasin shi. Wanda ya haka shine cikakken musulmi kuma mai imani kuma mai tauhidi. Ina roƙon Allah da ya tabbatar mana da alkhairi a rayuwar mu, amin, ni da ku baki ɗaya. Sadiq namiji da ku fa nake nufi. Anti Baɗi, wannan shafin naki ne ke kaɗai, ƙaunar da ke tsakanin ku da ita marubuciyar ba na misaltuwa ba ce, saboda haka ta sadaukar da wannan ɓangare na labarin a gare ki. Ato ni ma na sadaukar da wannan labari ga ɗimbin masu juna biyu da suke faɗin duniya baki ɗaya. Turustai tana kallon su Abdurrahim su kaɗai a waje, ga ƙofar korido a buɗe, da alama ma babansu yana nan. Da saurinta cikin ƙarfin hali ta ƙarasa kusa da su. Abdurrahim, me kuke a nan? Hajiya ce ta kawo ku, wai Hajiya ce ta kawo mu, wai fita za ta yi ba kowa a gidan. Ba mu ganki ba, muna ta kuka, babanmu ya dawo ya buɗe gida, shine fa ya ce na zo mu kwanta mu yi bacci, amma kar su Abdul Aziz su shigo za su dame mu, shine fa nace ba na jin bacci, yayi fushi ya ce in muka shigo sai ya zane mu kuma muna jin tsoro. Ya ƙara shi magana yana kuka, bata ma san lokacin da ta janyo su jikinta ba ta fashe da kuka. Yaranta ganin uwarsu na kuka sai hankalinsu ya ƙara tashi, su ma suka biye mata suka fara kuka. Zainab da ke kallon su ta lura daga yaran har mamansu suna da damuwa sosai. Kusa da su ta matsa ta ce, maman baby, kina buƙatar wanka, ki huta, ki ajiye damuwar ki gefe yanzu. Kin gama gariba ta kusa, ina so in koma gida da wuri, tun safe na fito, kin ji? Murmushi na dole Badi ta yi ta ce, ki yi haƙuri na barki a tsaye ko? Ba komai ai. Ruwa ta haɗa mata ta yi wanka, ta haɗa mata ti ta sha, sai yaba kyan gidan take. Ta lura mijin ne ba shi da hali amma gidansa ya tsaru. Ta tabbata gidanta ba zai fi wannan ba, duk dukiyar mijinta da ba dan daban. Kuma ga alama mijin ɗan gayu ne, saboda ta lura kamar ma sabon fenti yayi, kamar ma babu yara a gidan. To maman baby, sai a ba wa baby abinci tun da ke kin ƙoshi ko? Murmushi kawai ta yi ta karɓi bebin ta kalle ta sosai, sai kuma ta share hawayen da suka zubo mata, tana ci gaba da kallon yarinyar a hankali ta ce, kar ki damu, Da shigowa duniya mai tattare da abubuwa na ban takaici, abubuwa na ban tausayi, abubuwa na jin daɗi. Kuma ina miki barka da shigowa gidan babanki da baya ƙaunarki, baya maraba da ke. Barka da zuwa hannun mamanki mai cike da ƙaunarki, barka da zuwa hannun yayyenki masu son ki. Insha Allah ina addu'ar Allah ya baki juriya da haƙurin zama wannan gida mai cike da baƙin ciki. Ina miki barka. Zainab ta rufe mata baki da hannuwanta. Haba haba maman bebe, kada ɓacin rai ya saka ki furta abin da ba shi kenan ba. Ki yadda wannan rayuwar taki da ƴaƴanki kaddara ce, kuma ki imani da ita, ki kasance mai haƙuri, kuma irin haƙurin nan da baya ƙarewa, kin ji? Gyaɗa mata kai kawai ta yi, ta ce, ki tashi Anti Zainab, ki tafi gida, dare na yi, kila ma kin bar wa mai gidanki hidiman yara. Murmushi mai ciwo Zainab ɗin ta ce, mai gidana ba shi da matsala, ko da zan kwana nan ne, kuma bana da yara ko ɗaya. Ganin yadda Badi ke kallon ta yasa ta ce, ki bari gobe zan dawo, idan na dawo zan baki labari na. Ba ni nambar ki, zan kira ki, kin gatawa sai ki saving, idan da matsala ki kira ni. Bayan fitar ta, Badi ta ga transfer na 500, ta yi murna sosai, sai kuma ta yi shiru tunawa da ko ta kira ma ba ɗagawa za ta yi ba. Da ta siya data ta siya, ta buɗe WhatsApp ɗinta kai tsaye, ta nemo sunan Yaya Asma'u, ta tura mata message kamar haka: Assalamu alaikum yaya, Allah ya sauke ni lafiya, yau na samu baby girl, ki taimake ni koda da addu'a ne kaɗai, na gode. Ta tura mata hoton bebin, ga ta nan da ke take ta fama, har bakin ku iri ɗaya ne da ke take kama, har ma bakin ku iri ɗaya ne. Kwanciya ta yi ta gyara musu kafin nan ta shiga tunanin Abdulmajid. Kwanciya ta gyara musu kafin nan ta shiga tunanin Abdulmajid yana gidan amma bai zo ya duba su ba. Hakan yasa ta nufi ɗakinsa ɗauke da bebin. Da sallama ta shiga ɗakin, zaune ta same shi yana sainin wasu takardu. Zaunawa ta yi kusa da shi ta yi shiru. Ya aka yi? Ya tambaye ta yana ci gaba da aikinsa. Yarka na kawo maka na gani, na ga ko ɗaukar ta ba kai ba a asibiti, shi yasa na ce bari in biyo ka da ita. Bana buƙatar ɗaukar ta, na ganta hannunki ai yayi. Bata ƙara yin magana ba, ta yi shiru kusan mintuna 15 kafin nan ta ɗago ta ya kalle ta, ta kalle shi. Idonsa suka sauka kan bebin da ke ta sharar bacci abinda. Ka taimake ni Abdul, ko da huɗu ba ne kai mata, ka sa mata duk sunan da kake so, don Allah ka faɗan. Cikin rawar murya take magana. Shiru yayi ya faɗa kogin nazari. Ya kamata fa ya share mata hawayenta, kar damuwa ta yi mata yawa. Ga bebin da ta haifa ma kyakkyawa, ya ji yarinyar ta shiga ransa fiye ma da Abdulrahim, dole ya mata suna da sunan da ya fi so a duniya. Ta ga kamar ma bai da niyyar yin abin da ta roƙa, sai ta ji ya sunkuci yarinyar yana murmushi har da bismillah. Bayan ya gama abin da ya dace ya miƙa mata bebin, ya ce sunanta Lubna. I am in love with this name. Murmushi ne ya ƙwace mata lokacin da ta tuno hirar da suka yi auren su saura sati 2. Badi, baby Badi, wani suna kika fi so a sa wa yarki ko ɗanki? Idan na haifi namiji na fi son a sa mishi Abdurrahim ko Abubakar Saddiq, in kuma mace ce na fi son Fatima ko Safiya. Murmushi yayi ya ce, ni kuma na fi son sunan babana Abdulaziz, idan mace ce na fi son Lubna. Kai amma baby ban taɓa jin sunan nan ba, idan na samu baby girl zaka saka man Fatima, ta biyun kuma sai ka saka Lubna ɗin ko? Badi, ki je ki kwanta, kin gaji fa. Yana faɗa. Wani kalar daɗi ta ji da yasa dole sai da ta yi hugging ɗinsa sosai irin sosai ɗin nan. A to wannan kenan. Shi fa ko period take yi bai cika cin abincinta ba saboda ƙyanƙyami, kawai dai ta iya girki ne shi yasa baya iya haƙura da abincinta. Badi, me haka kika saka mana? Ba kya jin ƙarni da kike ke da bebin? Shi yasa fa bana son haihuwar nan, ƙarnin nono da jini duk su bi su dami mutum. Ɗauki bebin ki da Allah ku tafi sai da safe. Ta sani sare ba wai dan yana son bebin ya sa mata suna ba, kawai dai yana da wata manufa ne. Ta lura da yadda yake kallon yarinyar, ko Abdurrahim baya kallo haka. Bayan fitarta daga ɗakin ya soma tunani, akwai matsala babba in dai ba Umma ce tana ta naɗa wa nan suna ba. Ƙwarai ba za ta faɗa musu haihuwar nan ba. Ƙauyawa su zo su cika masa gida a cinye mai abinci su ɓata masa gida, wallahi ba zai faɗa ba. A ɓangaren ya Asma'u kuwa tana zaune tana tunanin halin ‘yar uwarta take ciki. Ƙila ma yanzu haka tana can da cikinta ya sa ta a gaba babu lafiya ga yara. Tsaki ta yi bayan ta tuno yadda Badin ta yi a gaban mijinta ta nuno musu Ta mato a kansa, dole ya ji daɗin ƙara wulaƙanta ta kuma ta watsa musu ƙasa a ido a matsayinsu na ‘'yan uwanta da mahaifanta. Waita ta janyo, tana so ta daina tunanin Badi. Ta shiga WhatsApp da sauri ta nufi numban, ganin an turo hoto, ko dai hotonsu ne ta faɗa a fili har za ta wuce, sai kuma ta dawo. Sosai take kallon hoton har ba ta son kyafta idanta. Masha Allah, ta faɗa tana shafa sikirin ɗin wayarta. Ga yarinyar kyakkyawa mai kama da ita, amma babu halin kulawa da ita. Ba za ta taɓa shiryawa da Badi ba sai lokacin da ta ga ta bar gidan Abdulmajid, saboda ji ta ko sunansa ba ta son tuna, balle ma ta ji wani ya faɗe shi har ta kai gama ganin mai sunan. Amma sai ta yi ƙoƙarin ganin zuciyarta ta hana ta zuwa ganin bebin kar ta ruguza komai. Washe gari Zainab tana off na kwana 2, hakan yasa ta kammala komai na gidanta. Bayan ta sallami mijinta ya tafi aiki, ta shirya komai ta nufi gidan Badi'a. Korido ta same ta tana bacci, tun a tsakiyar gida take sallama bata ji an amsa ba. Allah sarki, ta faɗa a fili. Gidan an gyara shi komai tsaf, ta yi wanka ta yi ma bebinta, suna ta bacci abinsu, ga alama ma yaran ba sa gidan. Farkawa ta yi idanta sai kan Zainab, da sauri ta tashi zaune. La anti, yaushe kika shigo? Ina ta baccin gajiya, na sha aiki. Ai na ga alama kam, ke da kike da ɗinki a jikinki, me naki kuma na wannan uban aikin? To idan na bar shi waye zai min? Bani da kowa a kusa. Ba gani ba, in ji Zainab tana murmushi. Ba ni bebin a huda mata kunne kafin nan ta gama sanin zafin jikinta ko? Bayan an gama huda mata kunnen, Zainab ta tattara natsuwarta ta fuskanci Badi. Ina so ki bani labarin ke. Kuma ba wai dan ina son sanin sirrin ki ba ne, sai dan ina son na taimaka miki. A hankali ta bata labarin rayuwar ta wanda ta ji za ta iya faɗa. Kuka take kamar ranta zai fita. Anti Zainab, na rasa kowa da komai, ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Idan da soyayyar mijina kaɗai ta zaunar da ni a gidan nan, da tuni na tsofa gidanmu. Ina son abba na ya fahimci abin da nake gudu da yasa ban bi shi ba. Ki ga ƴaƴana ga sunan duka maza ne, babban shekarar shi 6. Wa zan bar wasu? Wa zai min tarbiyyar su? Kakarsu da ta hana ni yin planning yanzu haka ta bi bayan ɗanta, ba ta son su ko kaɗan. Duk lokacin da na kai mata su dukan su take kamar ma jakai. Ki ga ɗanta ba shi da tarbiyya ko kaɗan, babu abin da ya sawa gaba irin neman kuɗi. Abincin da za mu ci wuya yake mana in ba yanzu da ya yadda yake bani komai da kansa ba. Duk da gishiri da daidai da gishiri da zan sa a miya shine yake ɗibar min adadin da yake so, kuma idan abinci bai yi daɗi ba ya balbale ni da masifa. Allah ya so ni hawan jini bai kama ni ba. Ki ga fa duka ƴan uwana sun guje ni, ina son ganin mahaifiyata amma bana da iko. Haihuwa na yi amma ba bayan ke bana da wanda ya taɓa ganin bebin. Ba kuma alamar za a zo min barka. Yayata da na tura mata hoton bebin ko rifile na Allah ya raya ba ta yi min ba. Abdulmajid ya janyo min bakin jini gurin ƴan uwana da dangina. Da ƙyar Zainab ɗin ta samu rarrashi. Ki gode wa Allah Badi, kin samu haihuwa shekara ta 13 da aure ko bari ban taɓa yi ba. Daga ni har mijina labarin lafiyar mu ƙalau, babu yadda zan yi. Ina son mijina, ba zan iya rabuwa da shi ba. Na san yana son haihuwa amma bai taɓa canza min fuska ba. Ganin idan ban saka shi ya aure ba a waje, abokanansa ko kuma mahaifiyarsa za ta iya saka shi ko kuma su zuga shi ya aure, kuma akwai 'yan zuga. Ina gudun su zage shi ya juya min baya, su zuga shi ya juya min baya. Ganin na yi shekara 7 ba haihuwa, na ce ya ƙaro aure ƙila za a dace matar ta haihu. Ya ce mun shi ba shi da ra'ayin mata biyu. Ni kaɗai yake son ya zai zauna da ni saboda Allah, kuma ga 'ya'yan yayyensa nan ai sun ishe mu. Har ƙararsa na kai gidanmu, babanmu ya kira shi amma zancen ɗaya ne, ba zai iya ƙaro aure ba. Ni kaɗai yake son haihuwata, Allah ce kaɗai bai kawo lokacin ba. Ba zai je ya ƙaro aure ba idan Allah bai sa yana da rabon haihuwa ba, to ba zai samu haihuwa ba, saboda haka shi bai da ra'ayin ƙara aure. Badi, ina son yara sosai, shi yasa ma nace zan koma makaranta na yi School of Nursing. Bayan na kammala ne digiri na sai ban nemi aiki da shi ba. Na jira har na zama nurse. Na san zan yi ta ganin yara a asibiti babu adadi. Yanzu haka matsalata da nake fuskanta ita ce mamansa ta soma sauya min ba kamar da ba.
Yaranki sun burge ni sosai, kuma na tausaya wa rayuwarki, shekarunki sun yi wa damuwarki kaɗan. Ke ma abun a tausaya miki ne anti, idan har haihuwa alkhairi ce a gare ki, Allah ya baki. Ni kaina ina ganin idan na ƙara shekaru 2 a wannan halin, to matsaloli na kashe ni za su yi. Ban san wa zan tunkara zuciyata ta yi sanyi ba. Damuwa ta min yawa, ba ma kaina nake jiyawa ba, ƴaƴana. Rayuwarsu ta gurɓace. Ina iyakar ƙoƙari na ganin na gyara rayuwarsu, na inganta rayuwarsu, rayuwarsu ta inganta. Anti, dan Allah ki taimaka min da maganin planning, ba wai na gaji da haihuwar ba ne, ina so ne na dan huta har wayannan yaran su dan ƙara girma. Na san insha Allah wata rana zan yi alfahari da su. Amma ke kam an yi sakarar mace sauna, kuma Allah wadaran wannan mugun hali naki. Yanzu matar da baki sani ba kika zauna kina zubewa sirrinki. Ai ba su san da zuwan Hajiya ba, sai jin muryarta suka yi gaban Badi ba ƙaramin faɗuwa yayi ba. Ni kaina da nake karatun na firgita sosai. Kai, ai ban san ta zo ba, ai da ba zan daga murya ba, ai da na yi a hankali don wannan masifaffiyar. Amma ko da yake akwai waɗanda zan haɗa ta da su su gyara mata zama, amma fa da nasiha ba da faɗa ba. Saboda haka duka duka a nan zan dakata. A littafi na uku sai mun haɗa littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance. Labarin fa bai da wani tsayi sosai, saboda haka ma saurare ku yi haƙuri. Littafin ‘'ya'yana Abu Alfahari na yi shi ne ba don kowa ba sai don ku iyaye mata, kamar yadda nake kira ina kuma alfahari da ku. A kullum da koyaushe nake ce muku ‘'ya'yana, ko in ce ‘'ya'yanku abun alfaharin ku, kuma ba ku kaɗai ba ne. Abun alfaharin kowa da kowa ne. In kuka gyara ku za ku ji daɗi, in ko suka ɓaci ku ne za ku fara jin haushi, saboda watakila suna nan da ransu, za ku riga su komawa ga mahalicinmu. Waye zai muku adda? Kina tunanin yayanki ko ƙaunar ke ko dama dama kenan iyayenki, wanda watakila masu riga ki, ke ce zaki musu adda. Amma yayu ko kanne ki cire su a lissafi. Ban ce ba za su yi ba, amma na rantse da Allah lokacin da matsala ya same su suka manta da rayuwarki a ɗan ƙaramin lokaci. Amma ‘'ya'yanki, Allah ma iyayenka albarka, Allah ya ji kan iyayenka. Wannan addu'ar kullum haka za yi. Kin taɓa jin Allah ya ji ƙar yayarka? Allah ya ji ƙanƙaninka? Kin taɓa ji? To ki ma kanki faɗa, kin sama ma yaranki hanya mafi sauƙi, wato ki natsu ki gyara su don ki amfane su, don ba wani ne zai amfane su ba, ke ce za ki fara ci. Saboda haka ni dai zan dakata a nan, zan kuma ba ku shawarwari da dabarbaru wurin ganin kun inganta rayuwar 'ya'yanku a wannan labari na a ‘ya'yana abun alfahari na, kamar yadda insha Allah zan gana da manya-manyan mutane masana a al'amuran rayuwar 'ya'ya kuma in kawo muku in sanar da ku. To Allah ya shige mana gaba duniya da lahira, Allah ya rufa mana asiri. Na gode sosai. Suna na Sadiq Namiji.